Tun bayan jihadin Usman ɗan Fodiyo a ƙasashen Hausa, Rano ta kasance ɗaya daga cikin daulolin da al'ummarta suka rungumi Musulunci a matsayin addininsu. Wakilin tarihin masarautar Rano da ya yi mana jagora zuwa tsohon garin Rano ya ce wannan masallaci da ake sake ginawa a yanzu shi ne ainihin cibiyar tsafin ɗaya daga cikin sarakunan Rano na lokacin jahiliyya.
Sannan wannan shine hurumin da kukar tsafi ta Sarki Rano Jatau take, wanda a nan suka samu nasarar kashe shi, suka kuma ainihin tada ginin gurin a matsayin masallacin Juma'a na farko a wannan daula ta masarautar Rano.
Kuma abin da ya kawo ma masallacin ya zama an daina amfani da shi lokacin Sarkin Rano Abubakar, Allah ji kansa, saboda yin wannan sabon gari da aka yi, kamar na faɗa muku duk turka-turkar da aka yi. To saboda haka lokacin da mutane kuma suka dawo nan sabon gari, to waɗanda ba su dawo ba, wannan masallacin an zo sai ya kasance ba mutane. Mutane a can sun ƙi tahowa su zo wannan masallaci. Saboda Sarkin Rano Abubakar sai ga kan cewa to a hana sallah a wancan masallacin ta Juma'a, dole ka da a dawo nan a yi domin a raya wannan masallaci. To shine sai aka hana sallah a wancan masallaci ta Juma'a. Saboda haka sai aka dawo wannan masallaci yake cika. Wannan ita ta kawo masallacin har ya zamana ya zama ba na Juma'a ba, kuma ya zama sallar har sallar hamsa salawatun ma gyaran ma gagara sauransu. To amma a wannan lokaci alhamdulillah mun sake gina shi.